وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب التستر في الغسل عند الناس.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin mutum ya kare kansa daga barin idan mutane lokacin da zai yi wanka a idanun jama'a, wato ya sa abin da zai suturce al'aurarsa.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول:
Hakika shi ya ji Nana Ummu Hani ya Abi Ɗalibi, ya uwa Sayyidina Ali, Allah ya da gare su, tana cewa:
نعم. ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح.
Na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar da aka buɗe Makka.
فوجدته يغتسل وفاطمة تستره.
Sai na same shi na wanka, ‘yarsa na Fadima tana kare shi.
فقال: من هذه؟
Sai ce: "Wace ce wannan nake jin maganarta?"
فقلت: أنا أم هانئ.
Sai na ce: "Ni ce Ummu Hani."
نعم. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن ثابت عن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة قالت: سترت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل من الجنابة.
An ruwaito daga Nana Maimunatu mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya lokacin da yake yin wankan janaba.
وغسل يديه.
Sai wanke hannayensa.
ثم صب بيمينه على شماله.
Sannan ya kwaro ruwa da hannun damansa akan hannun hagunsa.
وغسل فرجه.
Sai ya wanke sirrinsa.
وما أصابه.
Da kuma abin da ya sami jikinsa na daga falala.
ثم مسح بيده على الحائط أو الأرض.
Sannan ya goge hannunsa a jikin bango ko kuma a ƙasa.
ثم توضأ وضوءه للصلاة غير رجليه.
Sannan ya yi alwala irin alwalarsa ta sallah, amma bai wanke ƙafafuwansa ba.
نعم. ثم أفاض على جسده الماء.
Sannan ya kwara ruwa a bisa sauran jikinsa.
ثم تنحى فغسل قدميه.
Sannan ya ɗan zakuɗa ya ja baya, ya wanke ƙafafuwansa.
نعم.
Wanka, wato nan ya ce inda nasi, wato mutum ya yi kariya tsiraicinsa a gaban mutane.
نعم. نعم. نعم.
To har ma ai wajen da mutanen ma ba za su gan shi ba.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana
نعم.
mutum ya wanka tsirara,
نعم.
ko a jeji, ko a sahara, ko a cikin ruwa, kogi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya faɗa ya wanka tsirara. Ya ce, ku kare kanku daga sarkin ruwa ko ‘yan ruwa. Idan mutum ya ƙi sai ya yi wanka tsirara, to ba mamaki sarkin ruwa ko ‘yan ruwa ya zama sun kwashe masa a mafitsararsa. Haka ma a jeji, ba a so mutum a jeji ya wanka ba tare da ya saka wani abu ya suturce jikinsa ba, ko kuma ya yi kariya abin da zai kare shi, ko a sahara. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sarkin jeji, akwai sarkin sahara, akwai waɗanda suke hurumin su ne jeji, hurumin su ne sahara. Idan mutum ya yi ganganci, to ba mamaki wata rana idan yana yin hakan ya zama ya rasa tsiraicinsa. Allah ya kiyashe mu. Ala kulli halin dai ana so mutum idan zai yi wanka ya zama in dai gwargwadon baki ikonsa in zai iya ya zama ya suturce tsiraicinsa.
تابعه
Wani mai kilago na nan ba, shi ne sarkin ruwan Ƙofar Wambai kenan. Amma yaran yanzu ba san mai kilago ba. Lokacin Talata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق.
Ta ce, ya ma'aikin Allah, hakika Allah baya barin komai na gaskiya sai ya bayyana shi.
نعم. هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟
Shin akwai wanka da ya wajaba ga mace idan ta yi mafarki?
نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا رأت الماء.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, i, wanka ya wajaba a gare ta, amma sharadi idan ta ga ruwa ya fito daga jikinta.
نعم. باب عرق الجنب وأن المسلم لا ينجس.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin gumin mai janaba, kuma bayanin cewa shi mutum musulmi baya najastuwa. Duk abin da ya fi ƙarfi na najasa a jikin ɗan adam shine mani, shine kaɗai wanka ya wajaba da fitarsa. Amma bawali, gayaɗi, mazi ko jinin haila, to sai jinin haila, sai jinin nifasi, sai mani, waɗannan su ne idan suka fito ake yin wanka. To ko da su ne in suka fito daga mutum musulmi, to ba zai zama najasa ba, saboda kalmar shahada ta tsarkake musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ita ce ta tsarkake musulmi, komai nasa ya zama tsarkakakke ne. Ai kamar dabba ce da aka yanka ta aka ce bismillahi Allahu akbar aka yanka ta, wannan ambatan Allah shine ya tsarkake nama, shine bambancin ta da wacce ba ambaci Allah ba, ko da yanka iri ɗaya aka yi musu. Wannan ta tsarkaka, ta halatta a ci saboda an ambaci Allah, ta zama tsarkakakkiya. Waccan kuma da ba ambaci Allah ba ta zama mushi, komai yankan da aka yi mata. Shine muhimmancin zikirin lahi, ambatan Allah, to shine ya tsarkake musulmi a duk inda yake, baya zama najasa.
نعم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينة وهو جنب.
An rawaito daga Abi Huraira, Allah ya gare shi, ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama da shi a shashin hanyoyin Madina.
نعم. وهو جنب.
Alhali ina mai janaba, shi sai na Aba Huraira.
نعم. فأنست منه.
Sai na Aba Huraira ya ce sai ya janye jikinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. فذهب فاغتسل.
Sai ya tafi ya wanka.
نعم. ثم جاء فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟
Sannan Aba Huraira ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce, ina ka tafi ne ya Aba Huraira, ban ganka ba?
نعم. نعم. قال: كنت جنبا.
Sai ya ce, ai na kasance ne ina da janaba.
فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة.
Sai na yi kyamar na zauna tare da kai alhali ni ba ni da tsarki.
نعم. فقال:
Ina ɗaukar cewa ba za a zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba sai mai tsarki, sai mai alola.
نعم. وقال: سبحان الله، إن المسلم لا ينجس.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ai shi mumini baya najastuwa.
نعم. نعم. نعم.
Kullum ina zikirin lahi, gwargwadon ambatan Allah gwargwadon kuma tsarki, gwargwadon ambatan Allah ka gwargwadon kuma tsarkinka.
نعم. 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 باب الجنب يخرج ويمشي، نعم، في السوق وغيره.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin mai janaba zai fita yi tafiyarsa ko ina, ya yi mu'amala da mutane har a cikin kasuwa ko kuma wani kasuwa, kamar makaranta, kamar halarta waɗansu tarurruka, alhali da janaba a jikinsa bai yi wanka ba.
نعم. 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 وقال عطاء: يحتجم الجنب.
Mallam Adawa ya ce mai janaba zai iya yin za a iya masa ƙaho,
نعم. ويقلم أظفاره.
kuma zai iya yanke farautansa,
ويحلق رأسه.
kuma zai iya aske gashin kansa,
وإن لم يتوضأ.
ko da bai yi alwala ba, janaba ba za ta hana shi yin waɗannan abubuwan ba.
نعم. نعم. حدثنا أبو
Ko a wannan rana yana da mata tara.
نعم. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا حميد عن بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة قال: لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جنب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya game da ni, inji Aba Huraira, alhali ina mai janaba.
نعم. فأخذ بيدي.
Sai ya kama hannuna.
ومشيت معه.
Sai na tafi tare da shi.
حتى قعد.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna.
فانسللت فأتيت الرحل فاغتسلت.
Sai na zare jikina daga gurinsa, sai na zo masaukina na yi wanka.
نعم.
Ya nuna cewa a lokacin yanayin tafiya ne kenan.
نعم. ثم جئت وهو قاعد.
Sannan na zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na same shi ina zaune.
فقال: أين كنت يا أبا هر؟
Ya ce, ina ka kasance ne, ina ka tafi ne ya Aba Hirrin?
نعم. وقلت له.
Sai na ce da shi, sai na gaya masa, ai ina cewa ina da janaba ne, na ga bai dace da zauna kusa da kai ba, saboda haka na je ne wanka.
نعم. نعم. فقال: سبحان الله يا أبا هر.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah ya Aba Hirrin.
نعم. إن المؤمن لا ينجس.
Hakika shi mumini dai ba.
والشيطان عن يحيى عن أبي سلمة قال: سألت عائشة:
Na tambayi na Aisha,
أكان النبي صلى الله عليه وسلم يرقد وهو جنب؟
shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina kwanciya alhali ina da janaba?
نعم. قالت: نعم، ويتوضأ.
Sai ta ce, eh, amma fa yana yin alola.
نعم. باب نوم الجنب.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin baccin mai janaba.
حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Hakika sai na Umar bin Khattab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
أيرقد أحدنا وهو جنب؟
shin ɗayan mu zai iya kwanciya ya bacci alhali ina da janaba?
قال: نعم.
Ya ce, i, ba laifi.
إذا توضأ أحدكم فليرقد وهو جنب.
Idan ɗayan ku ya yi alola, to ya yi kwanciyarsa.
نعم.
In dai ina da janaba, wankan zai masa nauyi, to ya yi alola sannan ya kwanta ya baccinsa.
نعم. باب الجنب يتوضأ ثم ينام.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa mai janaba zai yi alola sannan ya kwanta ya bacci.
نعم. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أراد أن ينام وهو جنب
idan ya nufin zai rantsa alhali ina da janaba,
غسل فرجه ويتوضأ للصلاة.
sai ya wanke sirrinsa kuma ya yi alola irin alolar da yake idan zai sallah.
نعم. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال: نعم، استفتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم:
Sayyidina Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama,
أينام أحدنا وهو جنب؟
shin ɗayanmu zai iya kwanta ya yi bacci alhali ina da janaba?
قال: نعم، إذا توضأ.
Sai ya ce, i, amma idan ya yi alola.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال: ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika Sayyidina Umar bin Khattab ya ambata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama
أنه تصيبه الجنابة من الليل.
cewa shi hakika janaba tana samunsa da daddare.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi,
توضأ وغسل ذكرك ثم نم.
ka yi alola ko kuma ka wanke gaɓarka, sannan ka yi alola, sannan ka kwanta ka yi baccinka.
نعم. باب إذا التقى الختانان.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin idan shayi biyu suka haɗu, shayin mace da shayin namiji.
نعم. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام قال وحدثنا أبو نعيم عن هشام عن قتادة عن حسن عن أبي
Karatun da muka yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo ɗaya daga cikin sahabbansa, ya taho, bai zo ba sai da yi wanka. Ya ce watakila mun gaggauto ka ne, ai idan ba ka kai ga fitar da maniyi ba, ai shi kenan alwala za ka yi, ka wanke gaba ka kai wanka. Mun kan karanta shi, yanzu ma za mu sake karanta shi. To wannan hadisin shine ya shafe wancan. In dai ya zama wato shayin namiji, kowa ya san gwargwadon wajen shayi, ya haɗu da shayin mace, to ko an fitar da mani ko ba fitar da shi ba, to wanka ya wajaba.
تابعه عمرو بن مرزوق عن شعبة مثله. وقال موسى: حدثنا أبان قال حدثنا قتادة أخبرنا الحسن مثله. باب غسل ما يصيب من فرج المرأة.
Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin abin da yake shafan mutum na daga ɗanyen, wato danshi da ya fito daga jikin mace.
حدثنا أبو معمر حدثنا أبو الوارث عن موسى قال يحيى: وأخبرني أبو سلمة أن عطاء بن يسار أخبره أن عطاء بن يسار أخبره أن زيد بن خالد الجهني أخبره أنه سأل عثمان بن عفان.
Hakika shi ya tambayi Sayyidina Usman bin Affan.
وقال: أرأيت إذا جامع الرجل امرأته فلم يمني؟
Kaka kake ganin hukunci idan mutum ya sadu da mata tasa, amma kuma ya zama bai fitar da maniyi ba?
نعم. قال عثمان: يتوضأ كما يتوضأ للصلاة.
Sai Sayyidina Usman ya ce da shi zai alola kamar yadda yake alola idan zai yi sallah.
نعم. ويغسل ذكره.
Sannan ya wanke gaba tasa.
قال عثمان
Ko kuma ya wanke gaba tasa, sannan ya alola.
نعم. قال عثمان: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Usman ya ce na ji wannan hukuncin ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فسألت عن ذلك علي بن أبي طالب.
Sai na tambayi hukuncin wancananka Sayyidina Ali bin Abi Talib.
والزبير بن العوام.
Zubair bin Awwam.
وطلحة بن عبيد الله.
Talhat bin Ubaidillah.
وأبي بن كعب.
Ubay bin Ka'ab, Allah ya da a gare su.
وأمروه بذلك.
Sai suka umarce shi da yin haka, cewa alwala zai yi.
قال يحيى: وأخبرني أبو سلمة أن عروة بن الزبير أخبره أن أبا أيوب أخبره أنه سمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا مسدد
An ji sabanin ko na sahabbai.
نعم.
Zai shi ma Imam al-Bukhari zai faɗi hukuncin, zai yanke hukuncin daga ƙarshe.
نعم. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال: أخبرني أبي قال: أخبرني أبو أيوب قال: أخبرني أبي بن كعب أنه قال: يا رسول الله، إذا جامع الرجل المرأة فلم ينزل.
Ubay bin Ka'ab ya ce, ya ma'aikin Allah, menene hukuncin idan mutum ya sadu da mata tasa amma bai zubar da maniyi ba?
نعم. قال: يغسل ما مس المرأة منه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi zai wanke abin da ya shafe shi ne na daga jikin mata tasa.
نعم. ثم يتوضأ ويصلي.
Sannan ya yi alwala ya yi sallah.
قال أبو عبد الله:
Abu Abdullahi Buhari ya ce,
الغسل أحوط.
shi yin wankan shi ne ya fi kewayewa.
نعم. نعم. وذاك الأخير، وإنما
Wa za kal akhiru.
نعم.
Wannan shi ne na hukuncin ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya gabata, to wannan hukuncin na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe shi. Saboda haka idan dai mutum ya sadu da matarsa, ko ya zubar da mani ko bai zubar da mani ba, wanka ya wajaba a gare shi.
وإنما بينا لاختلافهم.
Hakika mun bayyana wannan ne saboda mai neman ilimi ya ji yadda sahabbai suke sassabawa tsakaninsu.
نعم.
Dan ilimi ne ya kawo shi, dan ya zama ka ji inda su iyayen na magabatan namu sahabbai su ma suke ta saɓani a tsakaninsu, sannan kuma sai su samu mafita. Kuma hakan ce ta faru.
An yi wannan yayin ya dinga tashi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama wannan saɓanin shine ya dinga tashi a tsakanin sahabbai. Wannan ice wanka ya kama duk mutumin da ya sadu da mata tasa, ko ya zubar da mani ko bai zubar da shi ba. Wannan sahabi kuma ya ce a'a, ba zai yi wanka ba sai ya zubar da mani. Haka aka yi ta wannan saɓani ya game tsakanin sahabbai. Sai na Abu Musa Ash'ari, Allah ya yarda gare shi, ya ce shi dai bara ya je wajen Ummul Mu'minina Nana Aisha, Allah ya yarda gare ta. Sai ya je wajenta, ya ce ga abin da ya samu sahabbai yau na saɓani, amma kuma tambayar da zai yi kuma tambaya ce mai nauyi, ina jin nauyin yin ta. Sai Nana Aisha, Allah ya yarda gare ta, ce da shi, ka tambaye ni abin da za ka tambayi uwar da ta haife ka, kar ka ji komai. In dai za ka iya tambayar mahaifiyar da ta haife ka, to tambaye ni wannan tambayar. To shi ne ya tambaye ta cewa ga saɓanin da yake tsakanin sahabbai, mutumin da ya sadu da matarsa idan bai zubar da maniyyi ba, ana cewa ba wanka a gare shi. To sai ta ba shi amsa cewa sun kasance ita da shugaba sallallahu alaihi wasallama wani lokacin takan same su, ba kai ga biyan buƙata ba, kuma wata buƙata ta taso, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama an haƙura kuma, amma idan ya tashi sai ya je ya wanka ba tare da falala ta fito daga jikinsa ba. To sai ce da ita, to wallahi daga kanki ba zan sake tambayar wani ba har abada wannan hukuncin. To sai ya fito yake gaya sahabbai ga tambayar da yi wa Nana Aisha, ga kuma amsar da ta bashi. To tun daga wannan kuma ya zama an kashe wannan saɓani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كتاب الحيض.
Wannan littafi ne da yake bayanin hukunce-hukuncen haila.
نعم. وقول الله تعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. باب.
Wannan babi kenan.
كيف كان بدء الحيض وقول النبي صلى الله عليه وسلم: هذا شيء كتبه الله على بنات آدم.
Wannan babi kenan da yake bayanin kaka aka fara yin haila. Wane lokaci aka fara yin haila? Kuma wace ce ta fara yin haila? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita haila wani abu ne wanda Allah ya rubuta wa ‘ya'ya mata na Annabi Adamu. Wannan ya nuna cewa kenan tun daga Nana Hawwa'u ita ce ta fara yin haila bayan saukowarta daga aljanna. An sauko da su daga aljanna. To kuma Allah ya kaddara za a haihu. To kuma ita haihuwa, mace ba ta samun ciki lafiyayyen mace sai tana al'ada. To saboda haka sai Allah ya sako mata al'ada, wanda tana daga cikin alama ta samun ciki. In dai mace tana al'ada, to akwai alama ana sa ran za ta samu ciki. Idan kuwa ba ta al'ada, to ba ta da lafiya, sai ta je ta nemi magani. Kuma idan ta samu magani, ta iya yiwuwa kuma Allah ya rubuta mata haihuwa ta haihu. To an ce Nana Hawwa ita ce ta farko da ta sauko, Allah ya sauko da su, ita ce ta fara yin haila. Bayan kuma ta yi tsarki da Allah ya saka rabuwa tsakaninsu da Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalamu, to kuma shine daga wannan lokacin kuma ta fara haihuwa.
وقال بعضهم: كان أول ما أرسل الحيض على بني إسرائيل.
Shashin malamai kuma suka ce farkon waɗanda suka fara yin haila shine matan Banu Isra'ila aka sakowa a lokacin da ya zama mata suna yin rige-rige da maza a wajen ibada, suna tafiya masallaci tare, suna yin komai tare.
Sai aka hana su shiga masallaci, aka hana su yin sallah, aka hana su yin ibada idan suna yin al'ada.
نعم.
To sai ya zama a wannan dalili kuma mazan ya zama sun shige su. Haka shashin malamai suka ce.
نعم. نعم. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم أكثر.
Amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fi ƙarfi cewa Nana Hawwa'u ita ce ta fara yin al'ada.
نعم. نعم.
Tunda ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai shi za a ɗauka a ajiye magana waɗansu malamai. Ba za ka ɗauki magana waɗansu malamai ka ajiye magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
نعم. نعم. باب الأمر بالنفساء إذا نفسنا.
Wannan babi kenan da yake bayanin mata lokacin da suka yi haila.
نعم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان وقال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم يقول
Na ji Kasim yana faɗa,
سمعت عائشة تقول
na ji Nana Aisha, Allah ya gare ta, tana cewa
خرجنا لا نرى إلا الحج.
mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Madina zuwa Makka, ba ma niyyar yin komai sai aikin hajji.
فلما كنا بسرفة حضت.
Yayin da muka kasance a guri da ake ce masa Sarifa, sai haila ta same ni.
فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo min ya same ni ina kuka.
نعم. قال ما لك أنفست؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, me ya same ki?
نعم.
Haila ce ta same ki?
قلت نعم.
Sai na ce eh.
نعم. قال إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan lamari ne da Allah ya rubuta shi a ‘ya'ya mata na Annabi Adamu.
نعم. فاقضي ما يقضي الحاج غير
Duk abin da mai aikin haji yake aikatawa, ke ma ki aikata shi.
ألا تطوفي بالبيت.
Sai dai ba za ki ɗawafi da ɗakin Ka'aba ba, amma duk aikin da Alhaji zai yi, to ki yi shi.
نعم. نعم.
Abin da za ki kaucewa shine yin ɗawafi da ɗakin Ka'aba.
نعم. قال وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نسائه بالبقر.
Shi ɗawafi shi kaɗai ne aka sa masa sharaɗin mace ba za ta yi ba sai ta yi tsarki.
نعم.
Amma ragowar ayyuka, hatta sa'ayi ma tsakanin Safa da Marwa, bayan ta gama ɗawafin sai ya zama kuma al'ada ta zo mata.
نعم.
To wannan al'ada aka ce ba za ta hana ta yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
نعم.
To kuma ba mu san me hukumar alhazai take yi ba ga mata idan suka je aikin haji. Shin suna da wani tsari ne wanda idan suka je aikin haji ya zama daga cikin alhazai mata ga larurar tasu ta mata ta zo mata kuma ba ta yi ɗawafi ba, ko kuma babu wani tsari? In dai babu wani tsari, ka gani an sarai mata da haji, an sarai wa da mace aikin haji. Ba lallai kuma tana da hali imkaniyar da wata shekara za ta koma ta je ta ɗora shi ba. Kamata a ce hukumar alhazai tana da wani tsari wanda za su sanar da cewa to duk macen da ta sami kanta irin wannan larura, to ta sanar da jami'in alhazanta cewa ga yanayin da take ciki, abu ne na canji, sai a zare fasfo ɗinta daga waɗanda za su tafi a daidai wannan lokaci, sai a ɗauko wacce ita wannan larura ba ta same ta ba ko wanda ba shi da wannan larura sai a saka shi, ita kuma a jirkinta tashinta har sai lokacin da ta yi wanka ta sauke wannan wajibin. To sannan kuma sai ya zama ta gama wajibinta, kuma abin da aka tsara mata na dawowa, to sai a saka ta a ciki, kuma sai ya zama an saka ta a cikin alhazan za su dawo. Amma in ba haka ba, to zai zama alhazan ma ana musu kwaɓa kenan.
نعم. قالت وضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نسائه بالبقر.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa matansa layya da shanu a wannan shekara,
نعم. نعم.
Da shanu.
نعم. باب غسل الحائض رأس زوجها وترجيله.
Wannan babi kenan da yake bayanin mace mai haila za ta iya wanke kan mijinta kuma za ta iya taje masa kai. Ya kawo wannan ne saboda mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ne muka samu wannan gata cewa idan mace tana yin haila to za ta iya kusancin mijinta, mijinta zai iya kusantar ta, amma sharaɗi ya nisanci tsiraicinta, shine sharaɗi. Amma su matan Banu Isra'ila idan matarsa tana haila to sai ta yi nesa da mijinta, mijinta ya nesa da ita. To shi sa aka kawo wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mai ɗakinsa tana yin haila tana wanke masa kai kuma tana taje masa kai, saɓanin Banu Isra'ila.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض.
Na kasance na taje kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alhali ina mai haila, in ji Nana Aisha, Allah ya da gare ta.
حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبره قال أخبرني هشام عن عروة أنه سئل: أتخدمني الحائض أو تدنو مني المرأة؟
An tambayi Urwatu, Allah ya da gare shi, shin macen da take yin haila za ta iya yi wa mijinta hidima kuma za ta iya kusantarsa?
نعم. وهي جنب؟ فقال عروة:
Wato tana haila ne ko kuma tana, wato tana da janaba, ko janaba ko haila, mace da take cikinta za ta iya kusanto ni?
نعم. وقال عروة: كل ذلك علي هين.
Sai Urwatu ya ce duk wannan mai sauƙi ne a gare ni.
نعم. وكل ذلك تخدمني.
Duk waɗannan mata za su iya min hidima, da mai hidima mai haila ce ko kuma mai wacce take ta sami wato haila ko kuma janaba, da mai haila da mai janaba duk ɗaya ne, za su iya mijinsu hidima.
نعم. نعم. وليس على أحد في ذلك بأس.
Babu laifi akan wani a cikin wannan.
نعم. أخبرتني عائشة.
Nana Aisha ta bani labari.
أنها كانت ترجل رأسنا، تعني رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حائض.
Ta kasance tana taje kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alhali tana cikin haila.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ مجاور في المسجد.
A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin itikafi a cikin masallaci.
يدني لها رأسه.
Sai ya kusanta mata da kansa, sai wato dama ɗakinta ga taga, taga ɗakinta tana isa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da ya buƙaci hakan sai ya mata magana, sai ta matso, sai ya miƙa mata kanta ta cikin taga, sai ta wanke masa kan, ta goge masa shi kuma sannan ta taje masa shi, alhali kuma tana haila.
باب قراءة الرجل في حجر امرأته وهي حائض.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin mutum zai iya tada kai akan cinyar matarsa alhali tana yin haila kuma ina karanta Alƙur'ani.
وقال أبو وائل.
Abu Wa'il ya ce:
يرسل خادمه وهي حائض إلى أبي رزين.
Ina aikar wato mace wacce take masa hidima, wato kuyangarsa kenan ko baiwarsa, zuwa Abi Razinin ta je ta karɓo masa Alƙur'ani alhali tana haila.
نعم. فتمسكه بإلاقته.
Sai ta ɗauko Alƙur'anin wato da maɗaurin shi, wato gafaka, wannan maratayin na gafaka shi take riƙowa, sai ta je sai ta kawo masa.
نعم. حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين سمع زهيرا عن منصور بن صفية أن أمه
Tana jinin biki. Da haila da jinin biki duk ɗaya ne. Za ka iya haila ka ce jinin biki.
نعم. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن زينب بنت أم سلمة حدثته أن أم سلمة حدثتها قالت: بينما أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعة.
Yayin da muna kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mayafi.
نعم، في حميصة إذ حضت.
Sai haila ta same ta.
نعم. فانسللت.
Sai ta zare jikinta.
نعم. فأخذت ثياب حيضتي.
Sai na ɗauko tufafin hailata, akwai tufafi dama sun ware wanda in wannan larura ta same su za su ɗauko shi za su ɗaura.
نعم. نعم. قال: أنفست؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, jini biki ne ya same ki? Shine mahallin shahidi.
نعم. قلت: نعم.
Sai na ce i.
فدعاني فاضطجعت معه في الحميلة.
Sai ya kira wani muka kwanta tare da shi a cikin mayafin.
نعم. باب مباشرة الحائض.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin rungumar macen da take yin haila.
نعم. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت: كنت أغتسل أنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد.
Mun kasance muna yin wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙwarya ɗaya.
نعم. كلانا جنب.
Kuma dukkanin wankan janaba muke yi.
نعم. وكان يأمرني فأتزر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umarni na sai na ɗaura kwarjalle, abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa.
نعم.
Ta ɗaura shi sosai, sannan kuma ta ɗaura zani.
نعم. ويباشرني وأنا حائض.
Kuma sai ya rungume ni alhali ina haila.
نعم.
Shi ne bambancin falalar da Allah ya ba mu mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka halatta mana haka.
نعم.
Amma sharo al'ummatai ba halatta musu haka ba da matayensu.
نعم. وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف.
Ya kasance ina fito da kansa zuwa gare ni alhali ina mai itikafi.
فأغسله وأنا حائض.
Sai na wanke masa kansa alhali ina mai haila.
نعم. حدثنا إسماعيل بن خليل قال أخبرنا علي بن مسهر قال أخبرنا أبو إسحاق هو الشيباني عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عائشة قالت: كانت إحدانا إذا كانت حائضا.
Ɗayan mu ta kasance idan ta kasance tana yin haila.
فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يباشرها.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya so ya rungume ta.
نعم. أمرها أن تتزر في فور حيضتها.
Sai ya umarce ta da ta ɗaura kwarjalle sannan kuma ta ɗaura zani a lokacin da hailata ta take yawan zuba.
نعم. نعم. ثم يباشرها.
Sannan ya rungume ta.
نعم. قالت: وأيكم يملك، نعم، إربه.
Nana Aisha ta ce, amma fa ku al'umma kar ku ce za ku yi koyi da shi a cikin wannan.
نعم.
Da ku da shi ba ɗaya ba ne.
نعم.
Wane ne a cikin ku zai iya mallakar sha'awarsa?
نعم.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ina mallakar sha'awarsa.
نعم.
A nan ba zancen ka ce za ka yi koyi da shi.
نعم.
Wataƙila sai shaiɗan ya ɗibe ka ka ƙetare iyaka.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallama ya fita masallacin Idi lokacin sallah karama ko lokacin sallah babba.
ومر على النساء.
Sai ya wuce ta wajen mata.
فقال: يا معشر النساء، تصدقن.
Ya ce, ya ku taron mata, ku yi sadaka.
نعم، فإني أريتكن أكثر أهل النار.
Hakika Allah ya nuna mun ku ne mafi yawan 'yan wuta.
فقلنا، نعم، فقلنا: وبم يا رسول الله؟
Sai mata suka tambaye shi suka ce, saboda me ya ma'aikin Allah?
نعم، قال: تكثرن اللعن.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, saboda kuna yawaita tsinuwa. Ba abu kaɗan sai a tsinuwa, sai zage-zage, sai a shari'a.
وتكفرن العشيرة.
Kuma kuna butulce wa mazajenku.
نعم، ما رأيت من ناقصات العقل ودين.
Duk kyautatawa da kai wa mace tsawon zamani, to lokaci guda idan baka yi mata yadda take so ba, sai ta ce dama haka ɗabi'arka take, dama haka halinka yake, me ka taɓa yi mata? Kullum gama zaman haƙuri ake yi da kai, kai kuma kai ne mai zaman haƙurin da su, amma a ranar sai a ce dama zaman haƙuri ake da kai, kullum haka kake. Ɗabi'ar wannan ita ce take tana daga cikin abubuwan da suke saka su a cikin wuta. Amma a maza ma ana samun masu halin wato butulci. Maza akwai wasu ma masu yin butulci. Duk da ka kai ga ka kyautata wa mutum, to lokacin da kullum ya saba sai dai kai masa, kai masa, kai masa. Lokacin da ya nema ba kai masa, ko lokacin da ka saba yi masa ba kai masa ba, to a wannan lokacin kuma sai ka ga canjin fuska. To kaga ya zama ɗabi'an mata, wanda shi kuma ina namiji in bai sa'a ba sai wannan ɗin ta kai shi cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban taɓa ganin halittar da take mai ƙarancin hankali ba ƙwarai, amma kuma ta tafiyar da hankalin mazaje, mai kaifin hankali, mai nutsuwa, kamar ku ba ku mata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai taɓa ganin halittar da take ga ƙarancin hankali, ga ƙarancin addini, amma ta samu namijin da yake mai ƙwazo, mai nutsuwa, mai kaifin hankali, amma mace ta gigita shi ya zama ta rasa masa da hankali ba, kamar ku mata. Idan mace ta sa namiji a gaba, komai ƙanƙantar ta kuwa, yanzu nan sai ta ɓata, sai ta rikita masa lissafi. Ɗabi'a ce, halitta su ce ta su. Da Allah ya ba su raunin ta ɓangaren mallaka, to kuma sai Allah ya ba su kariya, abin da za su kare kansu da shi, shi ne wannan ɗin. Da ba a halicci wannan mace da wannan ba, to kuma Allah kaɗai ya san zaluncin da maza za su yi musu. To sai Allah ya ba su wannan don hikima su kare kansu. To kuma idan bai kamata su kuma su yi amfani da wannan ba, ya zama kuma idan suka yi amfani da wannan ɗin sai ta cutar da su kuma ta sa su a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu.
قلنا: وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟
Sai mata suka tambaye suka ce, ya ma'aikin Allah, menene raunin hankalin namu? Menene raunin addinin namu?
نعم، قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟
Ya ce, shin shaidar mace bata kasance ita ce rabin shaidar namiji ba?
قلن: بلى.
Sai matan suka ce, eh, haka ne ya ma'aikin Allah.
قال: فلذلك من نقصان عقلها.
To saboda haka ne ta samu raunin hankalinta.
نعم. أليس إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟
Shin bata kasance idan haila ta same ta ba ta yin sallah ba, ba ta yin azumi?
قلن: بلى.
Sai mata suka ba shi amsa suka ce, haka ne ya ma'aikin Allah.
قال: فلذلك من نقصان دينها.
Ya ce, to ai wannan shi ne kuma raunin addinin nata.
باب.
Wannan babi kenan.
تقضي الحائض المناسك كلها إلا الطواف بالبيت.
Mai haila za ta yi aikin haji gabaki ɗaya, sai dai ɗawafi ne na ɗakin Ka'aba ba za ta yi ba, kamar yadda muka yi bayani ɗazu.
Sai na ganin babu laifi ga mai janaba idan ya karanta Alƙur'ani.
نعم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina zikirin lahi a duk lokacinsa.
نعم.
Darfata ainin, kifta ido, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zikirin lahi yake. Saboda haka ake so kowa ya koyi da shi duk inda ka samu kanka, duk halin da kake zama kana cikin zikirin lahi.
نعم. وقالت أم عطية.
Nana Ummu Adiyyatu ta ce,
كنا نؤمر أن يخرجن الحيض ويكبرن بتكبيرهم ويدعون.
An kasance ana umarnin mata masu haila su fita masallacin idi su dinga kabarbari da kabarbarin maza, kuma su dinga addu'a da addu'a ta mazaje suke yi.
نعم. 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 وقال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbasin ya ce,
أخبرني أبو سفيان أن هرقل دعا بكتاب النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ.
Hakika Hirakali ya ce a kawo masa takardar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka kawo masa sai ya karanta ta.
نعم. فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai ga abin da yake cikin ta shine Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
وقال عطاء عن جابر.
Mallam Adawu ya faɗa ya rawaito daga Jabiru.
حاضت عائشة.
Nana Aisha ta yi haila.
فنسكت المناسك غير الطواف بالبيت.
Ta aikin haji, duk aikin da mai aikin haji yake yi sai da Nana Aisha ta yi.
نعم.
Ɗawafi ne kawai da ɗakin Ka'aba ba ta yi ba.
نعم.
Saboda ina da sharaɗin mai sharaɗin sallah.
نعم.
Duk sharaɗin da yake kan mai sallah, to ina wannan sharaɗi ina kan mai ɗawafi da ɗakin Ka'aba.
نعم.
Bambancin ɗaya ne kawai, shine mai ɗawafi zai yi magana, shi kuwa mai sallah ba zai magana ba.
نعم.
Idan ya yi magana sallarsa ta ɓaci.
نعم.
Amma mai ɗawafi da ɗakin Ka'aba babu laifi idan ya yi magana.
نعم. ولا تصلي.
Kuma ba za ta yi sallah ba.
وقال الحكم: إني لأذبح وأنا جنب.
Ni faɗa ina cewa ina yin yanka alhali ina mai janaba.
نعم. وقال الله عز وجل.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce,
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه.
Shi ne bambanci.
نعم.
Zikirin lahi.
نعم.
Ambatan Allah shi ne ya halatta cin naman ita dabba.
نعم.
Bismillahi, wannan bismillahi da za ka faɗa, Allahu akbar, ka yanka, shi ne ya tsarkake ta.
نعم. نعم.
Amma idan ka yanka wannan ka ce bismillah Allahu akbar, waccan kuma ka yanka ta kai shiru, wannan ta tsarkaka, waccan kuma ta zama mushe tare da yanka ɗaya ta kai mata.
نعم.
To zikirin layi shine yake tsarkake mutum.
نعم.
Gwargwadon ambatanka da Allah, gwargwadon tsarkinka a wurin Allah.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
لا نذكر إلا الحج.
Ba mu niyyar komai ba sai aikin hajji.
فلما جئنا سرفا رمشت.
Yayin da muka zo wuri da ake ce masa Sarifa, Mata ake tambaya, sun fi kowa saninsa. Amma an ce yana da duhu baki ne kuma yana da matuƙar ƙarni. To idan ya zama ya bar wannan yanayin nasa kuma kwanakin hailata ta wuce, ta ƙaƙƙara, ta ƙaƙƙara kamar da aka yi umarni, har ya wuce kwana 15 ɗin nan, to ya zama istihala, sai ta je ta nemi magani. Amma kuma ba za ta bar ibada, za ta yi ibada, abin da Allah ya ɗora mata za ta ci gaba da yi.
فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي.
Idan gwargwadon kwanakin haila da kika saba ya tafi, to ki wanka jinin da kike na haila, ki niyya wankan haila, kuma shi kenan ki ci gaba da sallarki.
نعم. باب غسل دم المحيض.
Wannan babi kenan da yake bayani yadda ake wanke jinin haila.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر الصديق أنها قالت: سألت امرأة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wata mace ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
قالت: يا رسول الله.
Ta ce, ya ma'aikin Allah.
أرأيت إذا أحدنا إذا أصاب ثوبها الدم.
Me kake ganin hukunci idan ɗayan mu jinin haila ya shafi tufafinta?
كيف تصنع؟
Kaka za ta yi?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
إذا أصاب ثوب إحداكن الدم.
Idan jinin haila ya sami tufafin ɗayan ku mata,
نعم، فلتقرصه.
To ta fara kankare shi.
ثم لتنضحه بماء.
Sannan kuma ta wanke shi da ruwa.
ثم لتصلي فيه.
Sannan ta yi sallah a cikinsa.
نعم.
Kankare shi, to an rage ƙarfinsa in ya bushe.
نعم. نعم. نعم.
Aka kankare shi, aka kankare shi, to idan aka sa masa ruwa zai fi fita sosai.
نعم. نعم.
Idan aka wanke shi ya fita sosai, to sai a yi sallah a tufafin.
حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن أبيه عن عائشة قالت: كانت إحداهن تحيض.
Ɗayansu ta kasance tana yin haila.
ثم تقترص الدم من ثوبها عند طهرها.
Sannan ta ga jini a cikin tufafinta lokacin da ta zo yin wanka.
نعم، فتغسله.
Sai ta wanke shi.
وتنضح على سائره.
Kuma ta yayyafa ruwa a sauran ragowar wurin da wannan jinin bai same shi ba.
ثم تصلي فيه.
Sannan ta yi sallah da wannan tufafin.
نعم. باب اعتكاف المستحاضة.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin itikafin macen da take yin istihala, wato ta yi tsarki daga haila kuma tana istihala.
نعم.
To ya za ta yi itikafi ko ba za ta yi itikafi ba?
نعم. حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن عكرمة عن عائشة زوج أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama
اعتكف معه بعض نسائه.
shashin matayensa sun yi itikafi tare da shi a cikin masallaci.
وهي مستحاضة ترى الدم.
Tana istihala kuma tana ganin jini, tana nufin kanta fa kenan.
نعم.
Bata fito ta ce ita ba ce.
نعم.
Nana Aisha, Allah ya da gare ta, ita ce.
نعم.
Maimakon ta ce ita ce, ta ce shashin matayensa.
نعم. وربما وضعت الطست تحتها من الدم.
Da yawa ta kan sanya tasa a ƙarƙashinta saboda zubar jini.
نعم. وزعم أن عائشة رأت ماء الصفر.
Kuma ta ce, Nana Aisha ta ce ta ga wata alamar ruwa ya anyi.
نعم. فقالت: كأن هذا شيء كانت فلانة تجده.
Sai ta ce, wannan kamar wani abu ne wance wance ta kasance ita ma tana ganinsa.
نعم.
Wannan ya nuna cewa inda istihala ce, to tunda har za ta yi sallah, to za ta iya shiga masallaci ta yi bauta, ta yi ibadarta.
نعم. نعم. نعم.
In itikafi ne ita ma za ta iya yi.
نعم. حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع عن خالد عن عكرمة عن عائشة قالت: اعتكفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من أزواجه.
Sai tufafi ɗaya a rayuwarta. To ya za a yi? Tufafi ɗaya ne, ga jinin haila ya same shi.
نعم، تحيض فيه.
A shi take yin haila a cikinsa.
نعم، فإذا أصابه شيء من دم.
Idan wani abu na jinin haila ya samu tufafin.
نعم، قالت بريقها.
Sai ta yi haka, ƙalat ma'ana asharat, sai ta haka da yawunta, ta tofa a jikinsa.
نعم، فقسأته بظفرها.
Sai ta kankare shi da farautanta. Ga ƙarancin ruwa a wannan lokaci. An sa lokacin ma Madina wani Bayahude ne ya mallaki rijiya. Sai an sai ruwan. Ga ƙarancin ruwa, ga kuma buƙatar ruwan. To tun da shi yau mai tsarki ne, shi yau tsarkakakke ne. To sai a tofo shi, in an kankare, an kankare, sai a tofo yau, a murza, a murza, a murza, ya kai shi kenan sai a yi sallah. Haka uwayen namu suka rayu.
باب الطيب للمرأة عند غسلها من المحيض.
Wannan babi kenan da yake bayanin mace ta sa turare lokacin wankanta.
نعم. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن حفصة قال: قال أبو عبد الله أو هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية قالت: كنا ننهى أن نحد عن ميت فوق ثلاث.
Mun kasance muna hana mata su yi takaba sama da kwana 3.
نعم، إلا على زوج 4 أشهر وعشرا.
Sai dai in mijinta ne shi ne za ta yi masa takaba wata 4 da kwana 10. Amma dai ɗan uwa ne ko kuma wani makusanci, to kwana 3 ne.
نعم، ولا نكتحل.
Ba za mu sa kwalli ba.
ولا نتطيب.
Ba za mu shafa turare ba.
نعم، ولا نلبس ثوبا مصبوغا.
Ba za mu sa tufafi wanda yake abin rinawa ba, wanda yake da kala.
نعم. نعم، إلا ثوب عصب.
Sai tufafin da yake akoko.
نعم.
An san akoko? Akwai akoko, akwai alawayo. Alawayo shine fari, wato kal, kuma saƙar auduga. Babu silki. To shi kuma akokon, shi kuma yana da duhu-duhu kamar madara-madara. Haka yake. Ana saƙa shi da masaƙan Kaduna. Suna mana ko ban san yanzu ba.
نعم.
To, abin nufi dai, wanda za ta yi amfani da shi ya zama ba mai ado ba ne.
وقد رخص لنا عند الطهر.
Hakika mu mata an yi rangwame a gare mu lokacin tsarki.
إذا اغتسل إحدانا من محيضها.
Idan ɗayan mu za ta yi wanka daga hailarta.
نعم، في نبذة من قسط أظفار.
Ta samu ɗan wani danki na kusu azfarin, kamar kimba, abin da yake tsiro ne mai ƙanshi haka. Ta samu ta yi amfani da shi.
نعم.
Saboda zai taimaka mata wajen tafiyar da ƙarnin da ya shafe ta.
نعم. وكنا ننهى عن اتباع الجنائز.
Mun kasance ana hana bin jana'iza.
نعم. قال أبو عبد الله: رواه هشام بن حسان عن حفصة عن أم عطية عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. باب دلك المرأة نفسها إذا تطهرت من
Wannan babi kenan da yake bayanin mace ta cuccuɗe jikinta idan za ta yi wankan haila.
وكيف تغتسل.
Ko kuma za a bayanin kaka za ta yi wankan.
وتأخذ فرصة موسخة فتتبع أثر الدم.
Za ta sami auduga wacce za ta ɗaɗɗauke jinin da ita, da za ta bibiyi guraben jinin a jikinta ta goggoge shi.
نعم. حدثنا
Wannan mumassakatan ɗin nan ya zamar da yawancin malamai, malaman zamani. Sai suka ɗauka mumassakatan ɗin nan, wai sai suka ce mai almiski, mai almiski. Wai sai su ce mace idan za ta yi wankan haila, to ta samu almiski, wai ta shashafa a wajen tsiraicinta. Suka dinga cutar da mata. Amma yanzu sun daina. Da matan suka dinga kai musu kuka, suka yi ta Ce mumassikatan sai su ce wata aka sa almiski. Ba ku ana magana almiski ba ne. Mumassikatan ma'ana wacce za ta ɗaɗɗauke daga imsaku ne. Za ta ɗaɗɗauke, ta samu auduga wacce za ta ɗaɗɗauke jinin da ita, ba ta saka masa almiski ba. Kuma almiski ne, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai umarci mata lokacin da ma matan suke cewa ma tufafi ɗaya suka mallaka? A wannan lokacin shi almiski ma ba turaren Larabawa ba ne. A ina wane ne zai iya mallaka almiski a da can ko a yanzu ma? Almiskin na almiskin na gaske ba kowa ne zai iya mallakarsa ba. Sai dai a ara masa kanshin da ya haɗa haɗe irin na chemical, a kamo wancan da wancan da wancan, a aro kanshin a taya masa da shi. Amma fa ba almiskin na gaske ba. Almiskin na gaske a yanzu ma ba kowa ne zai iya mallakarsa ba. Amma kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace za ta yi wankan haila sai ta samo almiskin ta saka shi. Shi yasa aka ce abin da yake nufi daga imsaku ne, ta sami auduga wacce za ta ɗaɗɗauke jinin, sai ta fara ɗaɗɗaukewa. Me yasa za ta samu auduga ta fara ɗaɗɗaukewa? Saboda wancan larurar da aka faɗa, babu ruwa. Ba kamar yanzu ba ne, su mutane suna gani yanzu da an saki bakin famfo shi kenan, ba ruwan. Shi yasa sai ta sami auduga ta goggoge shi, ta kau da shi, sannan a samu ruwan gwargwadon yadda aka samu, sannan a wanke jikin da shi.
حدثنا يحيى قال حدثنا ابن عيينة عن منصور بن صفية عن أمه عن عائشة أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض.
Hakika wata mace ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaka za ta yi wankan ta na haila.
فأمرها كيف تغتسل.
Sai ya umarce ta, ya gaya mata yadda za ta yi wankan.
قال: خذي فرصة من مسك.
Ya ce ki sami kwatashi na auduga wacce za ta zama ta ɗauke miki jini.
فتطهري بها.
Ki yi tsarki da ita.
قالت: كيف أتطهر؟
Saboda ya faɗi kalma mai tsauri wacce su ma malaman ba su gane ta ba. Ta ce to an ambaci almiski. Shi ita ma saboda shi mumassikatan ɗin nan tana da harshe biyu, tana da ma'anar wancan almiskin wanda shi zai fitowa mai wanda zai fahimci abin da zai fahimta. Akwai kuma ta ɓoye, tunda magana ake ta tsarki, to ai kuma tsarkin ne zai fara zuwa. Tana magana tsarki kuma tana magana wancan almiski. To ita ma bata gane ba, ta ce kaka za ta yi tsarkin da ita?
قال: تطهري بها.
Sai ya ce ki yi tsarki da ita. Ai kaga ma'ana ina nufin ta goggoge jinin da ita.
قالت: كيف؟
Har yanzu dai ba ta gane ba, ta ce kaka za ta yi?